Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da arzikin sake kasancewa da ku a cikin karatun littafin Yaƙin Duniya, littafi na 7 na marubuci Ismail Abdullahi Abdullahi, wanda kuke saurara daga bakin ni Shuraihu Usman Inkiya 99% a nan tashar Hausa Novel TV. Za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin shirin da ya gabata. Amma kafin nan, kada a manta a yi mana subscribe kuma a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri. Sannan a yi mana sharing wannan littafi zuwa group group na WhatsApp da na Facebook. Bayan Sarki Ƙurungu ya ƙone dajin nan baki ɗayansa, sai ya kwarara ihu ya dubi jama'ar sai ce, "Kowa ya shirya, za mu ci gaba da tafiya, sannan ku sani shauran masifa ɗaya ce ta rage mana a gabanmu. Lallai idan har muka wuce bala'in da ke gabanmu, to za mu faɗa yankin nahiyar Shammace. Sai dai fa ku sani masifar da za mu tunkara a gabanmu ta ninka masifar da ke cikin dajin duhu sau dubu." Ko da jin wannan bayani sai sarkin yaƙi Makau ya dubi Sarki Ƙurungu ya ce, "Ya shugabana, wannan wace masifa ce haka?" Ƙurungu ya bushe dariya kamar ba zai daina ba, can ya murtuƙe fuska ya dubi sarkin yaƙi Makau ya ce, "Ai wannan masifa annoba ce, sannan balbalin bala'i ne. Tabbas tunkarar wannan masifa daidai yake da ka faɗa rijiya, a ɗauki ƙaton dutse a jeho maka." Baki ɗaya dakaru suka yi cirko-cirko kamar tsoro ya kama su. Sai Sarki Ƙurungu ya bushe dariya ce, "Kai mazajen fama, lallai ku sani ana cewa maza suke maganin maza. To ku sani a wannan karan a gumurzu na gaba za mu gwabza yaƙi ne da mata masu daka wa mazaje ƙashi danƙari." Ai sai mamaki ya kama dakarun Sarki Ƙurungu, suna jin cewa yadda suka yadda da kansu suke ji da jarunta gami da jiji da kai. Ta yaya ma rundunar mata za su firgita su? Ko da Sarki Ƙurungu ya ga jama'arsa sun samu ƙwarin gwiwa, sai ya bushe dariya ya haye dokinsa ya gaba, dakaru suka rufa masa baya suka nufi birnin mata. Al'amarin samarin Askandariya kuwa, bayan sun samu natsuwa daga horon yaƙin da Ummu Askandariya ta ba su, sai ta ci gaba da ba su labari tana cewa, "Lokacin da na waigo sai na yi tozali da wani kyakkyawan saurayi. Tabbas a iya yawace-yawace na a faɗin duniya ban taɓa ganin mutum mai kwarjini kamar sa ba, domin a wannan lokaci ina taƙama da ƙarfin dantse da jarumta da kuma ilimin tsafi, saboda haka girman kai da izza na ɗibata. Amma da na yi tozali da shi sai da zuciyata ta buga, na zuba masa ido ina kallonsa kawai. Sai ya daka min tsawa ce, 'Ke baƙar azzaluma, wani zunubi wannan baiwar Allahn ta aikata a gare ki da kike ƙoƙarin hallaka ta?' A fusace na ce mishi, 'Jinin jaririyarta nake so in sha domin in rayu.' Ya daka min tsawa ya ce, 'Ƙarya ne, lallai Allah bai sanya jini ya zama abin shan ɗan adam ba, saboda haka ki kama gabanki tun kafin hukunci na ya hau kanki.' Ai sai na fusata fusata mai tsanani, na cika na batse na taƙarƙare na kwarara ihu mai tsananin ƙarfi wanda ya yi sanadiyyar tarwatsewar dabbobin dawa. A fusace na ce, 'Kai wane ne? Me kake taƙama da shi har kake ƙoƙarin bani umarni?' Saurayin ya yi dariya ya gami da murmushi ya ce, 'Ni ne Nawas bin Hammas, mai taƙama da ikon Allah.' Na ƙara hassala, na zare takobi na kansa ina cewa, 'To bari in ga ikon Allah naka.' Shi ma ya zare takobinsa ya yo kaina, muka haɗu a tsakiya muka yi kwaram katsam. Nan fa yaƙi ya sarƙe a tsakaninmu, muka shiga kai ma junanmu sara da suka. Tabbas ni ransa nake nema, amma shi kawai wasa yake yi da ni domin ya samu damar da zai min illa, amma sai ya ƙi. Tabbas tun da nake karo da maza ban taɓa karo da gwarzo kamar sa ba, ya fi ƙarfina ko ta ina, domin a ƙarshe da na yi nasarar yankansa a kafaɗa, ya fusata ya sauya min salon faɗa, take ya ƙwace makamai na baki ɗaya da ƙarfin tsiya ya gurfanar da ni a bisa gwiwowina. Na gwada duk wani tsafi da na sani, amma tsafi baya tasiri a kansa. Shi ne ya mun kashedin cewa matuƙar na ƙara yunƙurin hallaka Zindiya da ‘yarta, to shi ne zai zamo ajalina. Ban haƙura ba sai da na kai mata hari sau uku, amma sai ya bayyana ya zame mata garkuwa. A haɗuwa na uku ne ya sa takobi ya yi min wankan wuƙa, ya yi min fata-fata da jikina, tabbas na kusa mutuwa. Amma da yake ina da tsawon rai sai na yi jinyar kwanaki 40, na tashi na ba kaina horon yaƙi na kwanaki 40 domin karatun.
Domin karatun ƙarar zindiya. Kwatsam sai na samu labarin mutuwar ɗan uwanku Masruk. To shi ne dalilin dawowa ta birnin Askandariya. Ma'aruf ya dubi Azifa ya ce, ya ke Ummu Askandariya, shin yanzu a cikin aljannu biyun nan Sahibun Nari da kuma Sahibul Bardi da kuma Sadauki Nawas bin Hammas, wa za mu tunkara? Azifa ta miƙe, su ma samarin Askandariya suka miƙe, sai ta dafa kaɗan bayan Ma'aruf ta ce, da kyau ɗana, tambaya mai kyau. Ta ɗaga murya ta ce, ya ku samarin Askandariya, ku sani a halin yanzu Sarki Ƙurungu da rundunarsa gamayyar aljannu da mutane na dab da isa birnin mata. Matuƙar ya yi nasarar keta wannan birni ya fice, to ba makawa cikin kwanaki 7 zai isa nahiyar Shammace ya fuskanci ɗumin dage. Saboda haka mu ma kai tsaye za mu tunkari aljannun nan ne guda biyu. Lallai a wannan karo dole sai sun mutu, matuƙar muka yi nasarar hallaka su, to mu ma za mu isa nahiyar Shammace a kwanaki 7. Kun ga sai mu yi kicibis da Sarki Ƙurungu da rundunarsa mai uwar watsi. A wannan gumurzu ne za a san su waye za su sha ɗumin dage. Shi kuwa jarumi Nawas bin Hammas, ina ji a jikina cewa za mu haɗu da shi a wata duniyar na daban. Kawai sai ta daka tsalle ta haye dokinta ta ce, ku biyo ni ‘'ya'yana, domin akwai yaƙin duniya a gabanmu. Baki ɗaya suka sakar ma dawakansu linzami suka fita a guje kamar za su tashi sama. To jama'a, fa a nan muka kawo ƙarshen littafi na 7 daga cikin littattafan yaƙin duniya. Za mu ɗora da littafi na 8. Lokacin da Azifa ta haye dokinta, sai su ma samarin Askandariya suka rufa mata baya, sai da suka ɗauki kwanaki 7 suna fafata gudu a dokar daji. A kwana na 8 sai suka ji yanayin dajin ya sauya, wani masifaffen sanyi ya karaɗe dajin cik. Azifa ta ja linzamin dokinta ta tsaya, su ma samarin Askandariya suka ja suka tsaya suka yi layi a bayan Azifa. Sai Azifa ta ce, ya ku samarin Askandariya, lallai ku kasance cikin shiri, domin yanzu za mu yi arangama da tsinannen nan aljani Sahibul Bardi. Ai kamar ana jiran ta rufe bakinta sai aka saki tsawa tamkar tannatsa dankari. Ai sai aka ɓarke da ruwan sama kamar da bakin ƙwarya. Take ƙoramu suka cika suka batse suka riƙa ambaliya. Kwatsam aka fasa wani ihu game da kururuwar maza, hoɗijan. Ai sai aljani Sahibul Bardi ya diro daga sararin samaniya yana riƙe da wani guduma da aka yi ta da zallan ƙanƙara ta riƙa shi. Azifa ta ƙare ma aljani kallo, ta ga ya ninka da girma sau 7, kauri da faɗi dankali. Lallai yau ne za a yi ta ta ƙare. Azifa ta kwarara ihu ta ce, ya ku samarin Askandariya, lallai kada wannan tsinannen aljani ya rayu. Sai suka kwarara ihu gami da kururuwa suka afka masa. Nan fa yaƙi ya kacame tsakaninsu tabɗijam. Lallai yau aljani ya karo da hatsabiban Banu Adama, domin samarin Askandariya da Azifa sun buɗe wa aljani Sahibul Bardi ƙofofin masifan yaƙi, suka rikita shi da miyagun hare-hare ta ko'ina, sai kafta mai sara da suka suke yi. Sai dai kash, wani abin tashin hankali, sam kaifi da tsini ba sa tasiri a cikin aljani Sahibul Bardi. Duk inda suka kafta mai sara ko yanka, a maimakon a ga jini sai dai ka ji cus kamar sun cici kankara. Hankalinsu ya tashi, ai sai aljini ya kururuwa ya fusata gami da hasala ya afka musu da wani azababben yaƙi, baki ɗayansu ya watsar da su, kaf cikinsu babu wanda bai maka mai guduman nan ba. Baki ɗayan suka baje a taɓo suka yi dama-dama a cikin taɓo. A tare suka miƙe suna mai da numfashi sama-sama. Aljani Sahibul Bardi ya dube su ya bushe dariya ya daka wa Azifa tsawa ya ce, ke shaiɗaniya, kin kasa kashe ni shine kika gayyato 'ya'yanki, to ki sani kin gayyato su ne zuwa ga mutuwarsu, domin da ke da su yau sai kun mutu a hannuna. Ai kafin Azifa ta maida mara martani sai Ma'aruf ya kwarara ihu ya daki ƙasa, take wata kujera ta bayyana ya tura ta gaban Azifa ya ce, ya ke Ummu Askandariya, ki zauna a kujera, ki ƙyale mu da wannan tsinannen aljannin, domin mu nuna mai mai laya ya kiyaye mai zamani. Lallai mu ne ajalinsa. Aljani ya bushe dariya ce, da kyau, taho in kashe ku, uwarku na zaune tana kallo kuma ba abin da za ta iya. Sai ya kwarara ihu ya ce, yara ku taho in ba ku mutuwa kyauta dankali. Ma'aruf ya ce, ina samarin Askandariya? Suka ce, muna tare da kai babban yaya. Sai ya ce, mu nuna wa aljanin nan juyewar reshe da mujiya. Suka yi kansa, shi ma ya kansa a fusace. Suna dab da haɗuwa sai samarin Askandariya suka haɗa takubbansu guri guda suka buga wani ƙara Wani ƙara ya tashi, wuta ta kama takubbansu tamkar itacen wuta haka suke ci balbal da wuta. Kawai sai suka afka wa aljani da sara da suka tabɗijam. Ai sai lissafi ya canza, domin duk inda suka soka a cikin aljani Sahibul Bardi ko suka yanke shi sai ya kama da wuta. Take suka ruɗa shi ya tagayyara, ya riƙa ihu da kururuwa, tsananin ruwan sara da suka sai ya kama da wuta, take ya ƙone ƙurmus. Sai Azifa ta miƙe ta kwarara ihu gami da ɗaga hannayenta sama a guje samarin Askandariya suka je suka rungume ta, ta fashe da kukan daɗi tana cewa, "Albarka ta tabbata a gare ku ‘ya'yana." Al'amarin Sarki Ƙurungu kuwa da tawagarsa tun daga ran da suka fita a dajin duhu suke tsuda gudu tamkar za su ƙure duniya. Sai da suka yi mako guda suna keta sahara, kwatsam sai suka hango baƙar katanga, sai suka ja suka tsaya. Sarki Ƙurungu ya ɗaga murya yana cewa, "Ya ku tawagar aljannu da mutane, lallai ku sani mun iso birnin mata, tabbas ba mu da hanya sai ta cikin birni, wanda kuma a tarihin wannan birni wata halitta ba ta taɓa ratsa birnin ta fita a raye ba." Nan fa dakaru suka fara kallon juna, Sarki Ƙurungu ya kece dariya ce, "Har kun karaya ne? To ku sani su waɗannan mataye a tarihinsu ba a taɓa samun wani sadauki ko jarumi da ya taɓa kashe ko da guda ɗaya ba daga cikinsu." Dakaru suka ƙara shiga ruɗu, Ƙurungu ya ɗaga murya ya ce, "Tabbas suna mutuwa, amma ba ta hanyar kaifi da tsini ba, sai dai rashin lafiya." Dankali. Ai sai dakarun Ƙurungu suka firgita suka fara ƙoƙarin ja da baya. Sarki Ƙurungu ya rabka ihu gami da tsawa, dakaru suka shiga taitayinsu. Ya fara magana a fusace ce, "Ya ku tawagar mazajen fama, ku sani ya zama dole mu keta birnin mata mu wuce, cewar kaifi da tsini baya tasiri a jikinsu ba shi ne ke nuna kaifi da tsini ba zai kashe su ba, a'a, akwai dai wani sirri ne a tattare da su wanda ba a gano ba." Ya ɗaga murya ya ce, "Kuma yau sai mun gano wannan sirri." Ya fasa kururuwa ya saki linzamin dokinsa ya afka birnin mata, dakarunsa suka bi bayansa ho ho. Ai suna shiga cikin birnin sai aka rangaɗa wata guda wanda ta karaɗe birnin mata baki ɗaya danƙari. Ai sai mata tsirara haihuwar iyayensu girɗa-girɗa suka riƙa ketowa ko ta ko'ina suna taruwa a gaban tawagar Sarki Ƙurungu. Suka haɗa babbar tawagar mata wanda ta ninka rundunar Sarki Ƙurungu sau 10, nan fa runduna ta fuskanci runduna. Kwatsam sai ya ƙara rabka guda, take rundunar mata suka dare, sai ga sarauniyar mata Marsuba ta bayyana ita ma tsirara. Ta dubi Sarki Ƙurungu ta daka mai tsawa ce, "Kai shaiɗani, ka daɗe kana kashe mazaje, to yau mata ne ajalinka." Ƙurungu ya rabka ihu ya ce, "Ƙarya ne 'yan mata, mace ba za ta iya kashe dakare na ba balle ni, uban shaiɗanu." Marsuba ta kece da ta ce, "To ka dubi dakarun naka, shin a wane hali suke?" Ai ko da ya kalle su sai ya ga baki ɗayansu sun shagala da kallon tsiraicin matan nan, sun mance ma cewa waɗannan mata abokan gabarsu ne. Hankalin Ƙurungu ya tashi, Marsuba ta ƙyalƙyale da ta ce, Su suna mana kallon soyayya ne, mu kuma muna ɗana musu tarkon mutuwa ne." Ƙurungu ya rabka ihu ya fizgi wata ciyawa ya wani surƙulle ya tofa ma ciyawan nan ta kama da wuta. Wani hayaƙi ya tashi ya lulluɓe dakarunsa, ya kwalma ihu hayaƙin ya yaye. Kawai sai dakarunsa suka koma cikin hayyacinsu suna ihu da jijjiga makamansu. To jama'a, a nan za mu dakata cikin karanto muku wannan ƙasaitaccen ƙayataccen littafi. Littafin Yaƙin Duniya na marubuci Ismail Abdullahi Abdullahi, wanda ni Shuraihu Usman ke karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kai dai a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora. Sannan.